Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha na Kanawa.
Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha na Kanawa.
Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha na Kanawa.
Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha na Kanawa.
Yana da amfani a cikin musulunci. Amfaninsa kuwa, Allah maɗaukin sarki yakan turo mala'ika siddiƙuna da rauha'ilu, su aka wakilta su zo su nuna wa mutane irin abin da zai faru da su na alkhairi ko na shari da ya shafi duniya ko lahira. Ta wasu da wannan mala'iku ake samu. Kuma inda aka samu asali daga dukkan tafsirai, in ka duba lahum da bishiri fil hayati dunya fil akhirah, Dabari da Qurtubi da Sa'adi da Bagawi da Tariri, duk wani tafsiri da ka duba, abin da suke nunawa mawarki kyakkyawa wanda mutum ya gani da kansa ko wani ya masa. Abinda ayar take nuna kenan, Allah zai iya mutum bishara da abin da ya danganci rayuwar shi ta duniya ko ta lahira ta wasu da wancan mala'iku da muka ambata. To amfaninsa shine idan sharri ne, akwai addu'o'i da ya dace a yi, idan aka yi su sai ka ga sharrin ya zo ya wuce, tunda yamhullahu ma sha'u ya sabbiru inda ilmul kitab. Allah na iya shafa wata kaddara ya kawo wata, saboda ilimin lauhil mahfuz yana hannunsa. Saboda haka in kai addu'a, in sharri ne sai zo ya wuce, in kuma alkhairi ne sai ya tabbata da wuri.
Ban katse ka ba, malam. Kamar wanda irin addu'o'i ne ya kamata a yi a mafarki wanda mutum yake zaton mafarki ne na alheri?
Idan mutum ya mafarkin alkhairi, abin da zai yi, dukkan abubuwa da za su ƙara kusantar da shi da Allah, in ya yi shi, maimakon mafarkin farkon dare a ce sai ya yi shekara 20 ya tabbata, kamar yadda za a cikin mukaddima na ta'diru, to kaga cikin wata 20 shi kenan sai ka ga ya tabbata. Maimakon mafarkin tsakiyar dare da zai iya shekara 20 ya tabbata, a shekara 10 ya tabbata, sai ka ga cikin wata 10 sai ya tabbata. In ana yin abubuwa na kusanta Allah, yawan nafilfili, istighfari, salatin annabi, saukokin Qur'ani, biyayya ga iyaye da sauran duk abin da aka san zai kusanta mutum da Allah. Mafarkin da aka yi da rana da wanda aka yi da asuba yana iya kai shekara 7, amma in kana yin wancan abubuwa ɗin da na ambata a baya, sai ka gama cikin kankanin lokaci ya tabbata. Wannan shine maganar gaskiya.
Mai sauraro zai so ya ji kamar wace irin addu'a ce kuma ya kamata a yi ga idan mutum ya yi wani mafarki aka san wanda ka yi maganarsa yanzu.
Misali na sharri kenan ko na alkhairi?
Na sharri. Ai yanzu na alheri
In kai mafarkin sharri, abin da za ka dage ka yi addu'o'i da za ka ƙara kusanta Allah, kuma Allah sai ya kare ka daga wannan. Ko kai saukokin Qur'ani, ko kai ta yawan nafilfili, ko kai ta yawan sadakoki, da dai abubuwa da aka tabbata shi ma zai kusanta da kai daga Allah. Ai cewa aka yi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ko duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. To kaga idan ka ji tsoron Allah ka, saboda a ce aka yi al'imani yazidu wa yanqusu wa yazidu bi ziyaratil a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Shi imani yana da duwa, yana karuwa, yana karuwa da karuwa aiki, yana kuma raguwa da raguwa aiki. Duk lokacin da ka dage da abubuwa na kusanta Allah da tsoron Allah, shikenan sai kaga ka ƙara kusanta Allah din, kuma duk abin da ka roƙe shi sai ga ya tabbata. In na shari ne sai ya wuce. Wannan abin da ake yi kenan.
Alhamdulillah. Malam, kamar shi kasa-kashen mafarki ya kasu kaso nawa ne?
Kashi uku ne, kamar da ya zo a cikin tafsir alam na Ibn Sirin. Abin da yake nunawa, akwai mafarki na farko dai a ɗauke su kashi biyu, sannan sai a sa na uku. Na farko kaga akwai mafarki na Allah da annabi wanda na kawo kamar misali ɗazu, cewa idan mafarki na Allah ne, Allah zai turo wakilansa su zama muwasuɗa tsakaninsu da mutum, su zo cikin mafarki su nuna ma hoton abin da zai zo nan gaba ko kuma wanda ake ciki ko wanda aka wuce. Su ne mala'ika siddiquna da raha'ilu, kamar da ya zo a cikin muqaddima na ta'diru da na kawo ɗazu. Akwai kuma na shedan. Shi na shedan, kamar misali za a zo ka ga abu na tsoro ko irin abu za su alam, kamar mafarkan da ba a fassara su ma, kamar misali wanda ina ganin a wasu program namu na baya duk na yi bayanin wannan.
Mun gane ko? To akwai kuma na uku wanda shi ana kiran shi hadisin nafsi, misali zancen zuciya. Mutum yana ta yawan tunanin abu, yana sa ran abu, to wannan gaskiya ba ma a fassara shi, kawai ya zama zancen zuciya ne. Haka Kashi uku ne shi mafarki.
Zancen zuciya. Shi ma irin wannan ana sa shi a cikin jerin mafarki?
Mafarki ne, amma ba a sa shi, ba a fassara shi. Dalili, kamar za a ce kana yawan sa mace a rai, sai kake yawan mafarkin ta, kaga hadisin nafsi. Ko kuɗi haka, ko mulki, kaga duk wannan zai zama maka hadisin nafsi, ba za a fassara shi ba.
Na gane. Na gane. Na gane.
Amma inda haka nan kake yawan mafarkin mace, ka gani a cikin ina gani tadil tafsir alam na Ibn Sirina, ai an kawo babi da yake magana akan mafarkin mace cikin harfin ne ƙwarai kuwa. Kuma an yi fasara, aka ce mace inda yake kyakkyawa ce ma dukiya za a samu misali. Wallahu a'lam.
Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha na Kanawa.
Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha na Kanawa.
Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha na Kanawa.
Masanin fasarar mafarki, Shek Malam Awwalu bin Abdullah mai nasiha.